Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare kai tsaye. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta ce za ta gudanar da bincike a kan bama-baman da aka sakarwa mutane a jihar Sokoto. Gwamnan jihar Filato ya ce jiharsa ta samu ingantaccen tsaro fiye da shekarar da ta gabata. Wata gobara ta haifar da asarar dukiya mai yawa bayan da ta tashi a kasuwar Masaka da ke jihar Nasarawa. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mata da miji da kuma yaransu biyu a jihar Ondo. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran daren na Matashiya TV. A yau muna Asabar 26 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanun labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na gudanar da bincike a kan bama-baman da aka sakarwa al'ummar ƙauyukan Gidan Bisa da Rumtuwa a ƙaramar hukumar Silame ta jihar Sokoto. Bayan sanya bama-baman da jirgin yaƙin soji ya yi ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 10. Ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ne ya tabbatar da hakan a lokacin da ya kai wa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ziyarar ta'aziyya dangane da faruwar lamarin. Matawalle ya kuma bayyana damuwarsa bisa lamarin, inda ya tabbatar da cewa za a yi ƙoƙarin ganin an yi adalci a kai. A cewar Matawalle, Shugaba Tinubu ya damu matuƙa da lamarin, inda ya ba shi umarnin zuwa jihar domin yin jaje bisa lamarin. Matawalle ya ce a kowane lokaci kuskure na iya faruwa a lokacin da hare-haren jiragen sama, wato jirgin yaƙi na soji, ya yi sakamakon bayanan da aka samu ba daidai ba a lokacin aiwatar da ayyukan jami'an. Ƙaramin ministan ya ƙara da cewa yankin da lamarin ya faru yana ƙarƙashin ikon Lakurawa, wanda hakan ya sanya jami'an soji suka ɗauki matakin yin aiki don kawar da su. A nan kuwa gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya ce an samu babban nasara a fannin tsaro a jihar a shekarar 2024 da muke bankwana da ita. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a lokacin da ya kai wato da yake ganawa da manema labarai bayan wata ziyara da ya kai wa shugaban ƙasa Bola Tinubu a gidansa da ke jihar Legas. Gwamna Caleb ya ce ko kaɗan ba a samu tashin wani rikici ba a jihar a lokacin bukukuwan Kirsimeti na shekarar nan, ba kamar yadda aka saba gani ba a baya. Gwamnan na Filato ya ce a shekarar nan ta 2024 fannin tsaro ya inganta matuƙa idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata, bisa namijin ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi. A cewarsa, a kowane lokaci jami'an tsaro na cikin shiri tare da yin ƙoƙari na ganin sun kawar da ɓata gari a faɗin jihar. Gwamnan ya tabbatarwa da al'ummar jihar cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin ta ɗauki dukkan matakin da ya dace na kawo ƙarshen aikata laifuka a jihar. Sannan gwamnan ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa matakan da ya ɗauka na inganta sha'anin tsaro. Ya ce suna goyon bayansa. A nan kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta ce wasu gurɓatattun jami'anta na amfani da sunan shugaban rundunar na ƙasa Kayode Egbetokun da ofishinsa wajen aikata laifuka a ƙasar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar na ƙasa wato Olumuyiwa Adejobi ya fitar a yau Asabar. Sanarwar ta kuma nuna takaicinta kan yadda waɗannan jami'ai ke gudanar da ayyukansu da ke ɓata wa rundunar suna. Adejobi ya ce manufar amfani da sunan Egbetokun shi ne tsoratar da mutane kan cewa yana sane da ayyukan gurɓatattun jami'an don ya aminta da haramtattun ayyukansu. A cewarsa, duk da jan kunne da matakan ladabtarwa da ake ɗauka a kan waɗanda aka bayyana su, har yanzu wasu jami'an na ci gaba da aikata ba daidai ba.
Adejobi ya yi kira ga al'umma da su sanya idanu tare da kai rahoton dukkan wani abu na rashin ɗa'a ko zamba da jami'an 'yan sanda ke yi ga hukumomin da suka dace a jihohinsu. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da Twitter da Telegram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo labaran.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu in aka janye tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa Najeriya zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara. Yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wata gobara da ta tashi a kasuwar Masaka da ke ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Nasarawa ta yi sanadiyyar lalata dukiya mai yawa. Gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 11:45 na daren jiya Juma'a, inda kuma ta ƙone shaguna masu yawa tare da haifar da asarar dukiya mai yawa. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa bayan tashin wutar, daga bisani ta bazu zuwa sauran shagunan kasuwar da ke sayar da kayan lantarki da na masarufi. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da lamarin ya shafa mai suna Musa Hudu ya bayyana cewa gobarar ta karya dukkan wani shiri na faɗaɗa kasuwanci a watanni masu zuwa, tare da neman ɗaukin gwamnatin jihar da kuma al'umma. Hukumar kashe gobara a jihar ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce jami'an hukumar sun samu jinkirin zuwa gurin ne sakamakon lalacewar motarsu. Sannan babu wata motar da za ta iya kai jami'an zuwa gurin da lamarin ya faru a kan lokaci. Hukumar ta ce a halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike don ganin wato adadin shagunan da suka ƙone. Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta sanar da irin nasarorin da ta samu a cikin shekarar da muke bankwana da ita. Rundunar ta ce a cikin shekarar 2024 ta kama mutane 859 da ke aikata laifuka daban-daban, ciki har da fashi da makami da garkuwa da mutane. Kwamishinan 'yan sandan jihar Emmanuel Adesina ne ya bayyana irin nasarorin da rundunar ta samu a jiya Juma'a, a yayin ganawa da manema labarai a jihar bayan sake kama wasu mutane 27 da aka gabatarwa da rundunar da ke Jos. Kwamishinan ya ƙara da cewa rundunar ta kuma samu ƙararraki 794 tare da gurfanar da wasu ƙararraki 415 a gaban kotu. A cewarsa, an kuma kuɓutar da mutane 46 da aka yi garkuwa da su, sannan an ƙwato makamai 27 da harsasai 115.
Emmanuel ya ƙara cewa mutane 27 da aka sake gabatarwa da rundunar, ciki har da 'yan ƙungiyar asiri. A cewarsa, rundunar ta mayar da hankali ne wajen kawo ƙarshen ɓata gari a faɗin jihar da kuma kula da lafiya da dukiyoyin al'ummar jihar. Sannan ya ce rundunar ta samu nasarorin ne bisa goyon baya da take samu daga gwamnatin jihar da kuma al'ummar jihar baki ɗaya. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani limamin coci mai suna Conan Olaba Akoko zuwa wato a Akoko zuwa Iboropa a ƙaramar hukumar Akoko ta Arewa maso gabas a jihar Ondo. Maharan sun yi garkuwa da limamin cocin ne tare da matarsa da yaransu biyu a ranar Lahadin da ta gabata. Wata majiya a yankin ta ce limamin tare da iyalansa suna tafiya ne a cikin mota inda 'yan bindigar suka tare su a kan hanyarsu tare da yin garkuwa da su. A cewar majiyar, 'yan bindigar sun kira 'yan uwan limamin tare da buƙatar kuɗin fansa naira miliyan 10 kafin sakin su. Kazalika, wato Bishop na cocin Anglican Babajide Bada ya tabbatar da faruwar lamarin a wato ya tabbatarwa da manema labarai faruwar lamarin a yau Asabar. Ya ce masu garkuwar sun nemi kuɗin fansa zuwa naira miliyan 75. Bada ya ce da farko 'yan bindigar sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 10. Bayan haɗa kuɗin da nufin kai musu, maharan suka canza shawara zuwa naira miliyan 75, wanda hakan ya sanya har yanzu mutanen suke hannunsu. Kwamandan rundunar Amotekun a jihar ta Ondo, Akin Adetunji Adelaye, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce suna gudanar da aiki ne tare da sauran jami'an tsaro don ganin an kuɓutar da mutanen. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na dare kai tsaye daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.